Ƙaddara ko Biyayya, littafi na biyar. To, ba tare da ɓata lokaci ko dogon bayani ba, za mu wuce cikin littafin Auren Ƙaddara ko Biyayya, littafin Bilkisa. Ko? Mrs. Abdulsalam. Bilkisa Ibrahim Abdulsalam. Ƙaddara ko Biyayya. Auren Ƙaddara ko Biyayya nake nufi. Amma dai ba zan sa auren ba saboda sunan zai tsayi. Shi yasa kuka ji na ce Ƙaddara ko Biyayya. Don haka a littafi da ya gabata, wato littafi na huɗu, na san ba ku manta da inda muka kwana ba. To, mu je zuwa cikin littafin kawai. To, takaitacce kenan, kuma na san ba ku manta da inda muka kwana a littafi na gaba ba. Wato a littafi da ya gabata nake nufi. To, za mu ɗora daga nan ɗin a cikin littafi na biyar ɗin. Ya tamke fuskar shi tamkar bai taɓa dariya ba, ya nufi bedroom ɗin Munira ba tare da ya tanka musu ba. Suna ta kalli Ikilima ta ce, "'Yar uwa, mu bi shi." Take suka ɗunguma zuwa bedroom ɗin nan. Yana kwance kan gadon, ƙafafunsa na ƙasa, idanunsa a lumshe. Suka zauna a gefen shi, suka saka shi a tsakiya. Har a lokacin bai buɗe idonsa ba. Ikilima ta shafi sajen shi ta ce, "My love." Ko motsi bai yi ba. Ta ce, "Don girman Allah, don Annabi, ka yi haƙuri, ka yafe mana." Buɗe ido yayi ya kalle ta. "Ba ku mini komai ba." "A'a my sweet, wallahi mun maka laifi tunda har ka ƙi sauraron mu, amma don Allah ka yafe mana, mun maka alƙawarin ba za mu sake ba. Idan kuma kuka sake, na yi muku me? Duk abin da kai niyya, kuma da yardan Allah ma ba za mu sake ba." Munira sai ta shigo a daidai lokacin ta ce, "Ga abinci fa." Sai da zuciyarta ta yi mata wani irin zafi da ganin su Ikilima da suka saka mata miji a tsakiya. Duk suka miƙe suka nufi falo. Munira ta zuba wa Daɗi, su kuma suka zuba wa kansu. Kaɗan ta zuba nata tana ci. Daɗi ya kalle ta ce, "Wannan shine abincin?" Ta ɗaga kai alamar e. "Shi yasa kike nan kullum kamar tsinke." Bata ce komai ba sai murmushi da ta yi. Allah sarki, rayuwa kenan. Farko kuma somin taɓi daga cikin littafin Ƙaddara ko Biyayya, littafi na biyar. Don haka nake cewa mu je zuwa domin jin yadda za ta kasance a cikin littafi na biyar ɗin. Ai sauraro lafiya.
To, alhamdulillah. Yau tsawon wata 3 da dawowar su Ikilima kenan gidan Daɗi. Dadi yana iya ƙoƙarin sa wajen ganin ya yi adalci tsakanin matansa, duk abin da suke buƙata yana ƙoƙarin yi musu shi, duk da dai su Ikilima ba su bar halinsu ba. Kuma suna nan suna taɓa faɗansu da suka saba, duk da a halin yanzu sun haɗa kansu. Suna takurawa Munira da zagi, habaici kullum, amma bata taɓa gaya ma Daɗi ba. Ko da ya ganta a cikin damuwa, in ya tambaye ta, takan ce masa kanta ne ke ciwo, ko dai ta faɗa masa wani ƙaryan da zai yadda. Har yau babu abin da ya shiga tsakanin shi da ita sai ma girmamawa. Duk abin da ya sa ta tana yi masa. Haka zaman su ya ci gaba da tafiya. Tana abinci duk ranar girkin ta, su kuma ranar su su sa masu aiki. Dadi baya cin abincin domin shi yana da ƙyanƙyame su ƙyanƙyame. Duk ranar da girkin su sai dai je gida ko ya je waje ci abinci. Munira tana tsoron, tana son ta rinka dafa masa, tana tsoron masifar su, don haka ta saka ido kawai. Yau ma kamar kullum, bayan ta gama haɗa abincinta da daddare ne, da yake Daɗi da yau a ɓangaren ta yake, ta yi wanka fes, tana cikin canza kaya ta jin maranta na murɗa mata. Ta riƙe ciki tana ambaton sunan Allah. A nan ta durƙusa tana murƙususu ba tare da ta gama sa riga ba. Daɗi ya dawo daga masallaci, ya wuce ɓangaren sa ya zauna, kunna TV zai kalli labarai, sai kuma ya miƙe nufi ɓangaren Munira. Yana shiga falo ba ta nan, don haka ya wuce bedroom da sauri. Ya ƙarasa na faɗin, "Munira, Munira." Ya ɗago ta da sauri yana tambayar ta me ke damunta. Cikin kuka ta nuna masa maranta. Cikin mamaki ya ce, "Mara kuma? Dama ciwon bai tafi ba ne?" Ya ajiye ta kan gado ya nufi ɓangaren sa. Allura ya ɗauko mata. Kamar ranar ɗin ma cikin minti 5 bacci ya ɗauke ta. Ajiyar zuciya ya shi yanzu me ya kamata ya mata akan ciwon maran nan ne na Munira? Zuciyarsa ta ce, kai ko da kake da abin da za ka yi mata ta rabu da ciwon nan. Ya girgiza kai, kai ba yanzu ba, sai nan gaba, yanzu ta yi kankanta. Zuciyarsa ta sake cewa, ashe ko baka so ta warke kenan? Ya shafa kanta, ina son ki warke, ina son ki warke a bar ƙaunata. Na yadda da zuciyata Munira, na kamu da son ki, so kuma mai matuƙar tsanani wadda ban taɓa yi ma wata ƴa mace ba. Tausayinki ne sa na kasa yin wani abu, na kasa neman wani abu a wajenki. Tsira mata ido yayi, fararen idanun nan nasa masu yalwar gashi. Sai a nan ya lura ma Ba riga a jikinta. Jiya yana neman zaucewa, dama haka Munira take. Rintsa ido ya buɗe, lallai ɗan haƙin da kar yana shi ke tsole ma ido, don yau kan Munira ta tsone masa nasa idon. Ya miƙe kamar wadda aka yi wa kamar wadda kwai ya fashewa a ciki, ya je ɗakinsa gaba ɗaya ji komai ya masa nauyi. Ƙirar Munira ne ya birkita masa kunya, ya je buɗe wajen durowar ta ya ɗauko mata riga ya saka mata. Falo da zauna ci abinci, ya kwashe kayan nan zuwa kicin, ya koma ɓangaren sa ya kashe komai ya kulle wajen, ya dawo ɓangaren Munira. Cikin shigar kayan baccinsa ya zauna yana bincike binciken nan nasa na fama. Duk yau baya fahimtar karatun nasa, don sai Munira ke masa gizo kawai. Yau dai kam dai rufe littafin ya tashi ya hawa gadon kusa da ita ya kwanta, ya musu addu'a, ya jawo ta ya rungume ta, ya jawo numfashi mai ƙarfi tare da faɗin ya salam. Yau sai rana ta farko da ya fara rungumar Munira. Yakan dai zauna kusa da ita ya kuma ya matse ta gama jikinsa sai da ta ɗan motsa ya sassauta mata ya ce ka ji wani lafiyayyen jiki, lallai mata suna suka tara. Haka ya ta tunane tunaninsa har sai gabanin asuba bacci ya kwashe shi, haka yasa ya ja masa makara da asuba sai a gida ya yi sallah. Ya dawo kan gadon ya kwanta. Ƙarfe 7:20 da wani abu Munira ta farka, ta ji ta gama jikin mutum. Da sauri ta buɗe idanu ta sauke akan Daɗi wadda yake bacci. Fuskan nan nasa tamkar yana murmushi. Ta daɗe tana kallon sa sai da ya motsa ta rintsa idonta da sauri, sai da ta ji bai buɗe ido ba ta buɗe nata, sai ƙoƙarin zame jikinta. Ya buɗe ido ya kalle ta, ta sa hannu ta rufe fuska wai ta ji kunya. Daɗi ya murmushi, ai idan kin bar jikina dole zan tashi. Ya faɗi haka yana zame hannunta daga fuskarta. Rintsa ido gam ta yi dariya, yau kuma kunya na kike ji? Ta ɗaga kai tana murmushi. Ya miƙe zaune yana kallon agogon ɗakin. To ni ma lokacin tashi na ya bara na zai na shirya zuwa ofis. Kama hannunta ya sumbata da sauri ta cusa kanta ƙarƙashin filo tana murmushi. Ya fita yana dariya. Ya yi turus don ganin Ikilima da Husna a tsaye kowace riƙe da ƙugu. Husna ta ce lafiya? Ya ce ha ko kuma lafiya? Husna ta ce lafiyar sai ta kawo haka. Ta faɗi haka tana murguɗo baki. Ya ratsa gefen su zai wuce, Ikilima ta saurin shan gabansa ya tsaya yana kallon ta. Ita ɗin ma kallon sa take cikin sarƙa cikin tsakiyar ido. Ya sake canza hanya, Husna ta sake tare shi. Wai lafiyan ku kuwa? Ikilima ta ce za ka ce haka mana, amma ta kowace a cikin mu ita take zuwa ɗakin ka ko? Eh haka na ce. Yanzu me ya faru? Husna ta ce abin da ya faru shine mun ga ka fito daga nan ɓangare, da alama ma a nan ka kwana. Can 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 na kwana, can na kwana. Sai me ya faru dan na kwana a ɗakin ta? Ka ce haka mana, mu dai idan har aka ci gaba da cin amanar mu Allah ya isa. Suka bar gurin da sauri. Daɗi ya bi su da ido yana mamaki rashin tarbiyya irin na yaran nan, amma zai gyara musu zama kwanan nan. Ya wuce ya yi shirin zuwa ofis. Sanda ya da ɓangaren Munira ta gama da breakfast, ta shiga wanka, zauna ya break ɗinsa. Yana cikin cin abinci Munira ta fito cikin bakar doguwar riga mai ratsin bulu, ta ɗauro bulu ɗin ɗan kwali, ta zaro ido waje. Yaya da kanka kuma maimakon ka jira na zo na baka? Ya murmushi, sai ka ce wani aiki ne babba wahala. Wallahi aiki ne yaya, kamar ka kana zuba abinci da kanka ba girman ka ba ne. Jawo ta yi jikinsa ya rungume ta ya zaunar da ita kan cinyarsa. To menene girma na my beauty? Ta sunkuyar da kanta cikin kirjinsa tana shakar kamshin turarensa mai daɗi. Yayi kissing ɗin kunnenta. Ki bar jin kunya ta my beauty, ni fa mijinki ne kuma mata ba ta jin kunyar mijinta. Ta sake cusa kanta a kirjinsa tana dariya. Ki tashi ki in kin tashi ta tashi ki ci abinci ki sha maganin ki, duk da na san maƙiyinki ne magani. Ta tashi zaune ta yunkura za ta tashi ya riko ta da sauri. Ina za ki je? Ni zan baki da kaina yan mata. Ya please zan ci da kaina. Allah kunyar ka nake ji. Ai ko ki ajiye wannan kunyar, yau da hannuna zan baki abinci. Dole ta hakura ya bata. Kanta na ƙasa tana kan cinyarsa, da ƙyar ya barta, amma da zaran ya ɗage sai kawai sai da ta cinye plate guda na abinci ya bata magani ta sha tana yatsa na baki. Eh lallashinta ta raka shi har mota yadda ta saba, ta yi masa addu'a suka rabu da tsantsar farin ciki da kewar juna. Ta juyo tana murmushi. Ganin su suna a kofan ɓangaren ta ne jikinta ya sanyi dan ta san ba alkhairi ya kawo su ba. Tana zuwa ko suka hau zagin ta. Ikilima ta ce shegiya karuwa dangin tsiya, yadda uwarki ta mallake ubanki ta raba shi da kishiyarta, haka kike so ki mallake mana miji ko ki raba mu da shi? Husna ta sabe ta ce haba Allah ya kiyaye. Kenan za mu zauna wannan yarinyar ta mallake mana miji ne? Husna ta kawo mata duka. Munira ta gudu Da gudu ta faɗa falonta ta rufe kafin ma su shigo tana faɗin, ba zan zauna ku da ke ne a banza ba wallahi, to ni ma yanzu kan zan tashi na ɗau mataki. To alhamdulillah, wannan kenan. Muna cikin littafi na biyar, littafi Auren Ƙaddara ko Biyayya. Washe gari kuwa kamar koyaushe Daɗi ne kwance kan doguwar kujerar da take falonsa bayan yana hutawa. Idanunsa yana kallon sama, da alama ya nisa a duniyar tunanin da yake. Gyara kwanciyarsa ya ƙara yi sosai, limshe ido ya yi ya buɗe tare da murmushi, yanzu me mafita? Domin a gaskiya baya so ya takura wa Munira saboda shi ganinsa ta yi ƙanƙanta ne. A lissafinsa yau ne take wankan tsarki, jin an turo ƙofa ne sa ya buɗe idanu ya kalli ƙofar. Ya ƙara buɗe idonsa ya kalli ƙofar, Husna ne ta shigo, kowace suka shigo ta kowace tana huci, bai ce musu ƙala ba, idanunsa na kansu. Ikilima ta ce, ka tashi kai mata kashedi, idan ta ƙara zagar mini uwa wallahi za mu yi babu daɗi ni da ita a gidan nan ba kaɗan ba. Husna ta ce, to ni da kike gaya min baƙar magana ban kawo ƙaranki ba, sai ke ce za ki kawo ƙarata? An kawo ƙaran ɗinki, an kawo ƙaran don uwarki. To yanzu ke ba uwata kika zaga ba. Kan ta ƙara magana suka fara dambe, yana kwance yana kallon su bai ce musu ƙala ba. Dambensu suke ba kaɗan ba, suna cikin dambe Munira ta shigo da sallama, hannunta ɗauke da tiren abincin Daɗi. Ta ratsa ta gefen su ta kai masa abincin da ke wurin ta ajiye kan teburin da ke gabansa, ya tashi ya zauna da murmushi. Ita fuskar ta babu walwala ta ce, yaya, dan girman Allah ka tashi ka zo ka raba su, manya za su zo gaban ka suna faɗa ba za ka raba su ba. Jawo filet ɗin abincin sai ya zuba ya ce, ba ni na haɗa su ba, to don haka bari in raba su. Ke ma ai yar uwarsu ce, ki zai ki raba su mana. Jan filet ɗin abincin sai ya fara ci. Su kam ba su san ma Munira ta shigo ba, sai cin uban juna suke. Can aka buga kan Ikilima da bango, ji kake yi boom. Wani uban ƙara ta ƙwala tare da zubewa somammiya a ƙasa. Munira ta zaro ido tana faɗin, yaya ta kashe ta, ta kashe ta. Da gudu ta ƙarisa wajenta da sauri, ita kamar suna tsalle ta gefe, jikinta sai rawa yake yi, ko kallon inda suke bai ba, ya ci gaba da cin abincinsa. Munira ta ce, yaya please don Allah ka taimaka, tana ta zubar da jini. A nan ne ya ɗago kalli Munira ya ce, to ba damuwa. Tashi ya shige ɗaki ya ajiye plate ɗin abincinsa, bayan ya gama ya nufi bedroom ɗinsa, suka bi shi da kallo. Munira ta ce, don Allah anti suna kawo ruwa a yayyafa mata. Jiki na rawa suna ta kawo ruwa ta yayyafa mata. Ikilima ta kawo gauron numfashi da ƙarfi. Daɗi ya fito daga ɗakin riƙe da jakar aikinsa, ya zo gyara mata wajen da kanta ya fashe. Bayan ya gama ne ce, to shikenan, ku bani wuri ko ba na son hayaniya. Munira ne ta taimaka wa Ikilima ta kai ta zuwa ɓangaren ta, ta dawo wajen Daɗi inda ta tarar inda ya ci abinci domin ta gyara. Bayan ta gyara ne ɗago idanun da za ta yi ta ga abin da yake. Da gudu ta ƙariso ta ƙwace biron da ke hannunsa da takardar da yake gefe guda biyu. Don Allah ya kai haƙuri. Me za ka yi? Kallon ta da idanunsa da suka ƙara rinewa zuwa ja cikin ɓacin rai ya ce, na gaji, na gaji da halin yaran nan, ya ishe ni. Gwara na sallame su kowa ta kama gabanta. Ka yi haƙuri yaya, babu kyau saurin saki. Ka ci gaba da musu addu'a, wata rana za su bari insha Allahu. Ya girgiza kai, baki san halin su ba ne. Ni kaɗai na san wahalar da na sha a baya da su, sai dai kawai na yi haƙuri. Sai da kika zo na san me ake nufi da aure, amma da ban sani ba. Ya faɗi haka tare da ƙwalla da ta zubo masa daga idanunsa. Munira ta zauna gefensa. Ta zauna gefensa tana share masa hawaye ta ce, ka yi haƙuri yaya. Allah yana tare da masu haƙuri. Jawo ta ya rungume ta tsamtsam a jikinsa tare da cewar, Nazi, ki so ni, ki so ni, ki so ni my beauty, ko da rabin son da nake miki ne. Ya zura harshensa take cikin bakinta ya fara aika mata da wani irin yanayi na salo na kyakkyawar sumbata. Take jikinta ya fara rawa ko ina, sai dai ina ta kasa yin komai, sai da ta ji zai wuce gona da iri ne ta fara kuka, inda ya ɗago ta ya ƙara rungumar ta tare da cewar, I'm sorry, I'm sorry my beauty, ƙaunar ki ce ta yi mini yawa, wannan dalili yasa na kasa sarrafa kaina har na kasa jurewa. Ta daɗa kwantawa jikinsa ta lafe, daga baya ya ɗago ta ya share mata hawa ya kama hannunta ya mu tafi.
Ɓangaren ta suka tafi, suna shiga ya ce, "Ki je ki alwala." Jiki a sanye ta yi bedroom ɗinta, ya bi ta da kallo tare da wani murmushi. Ya biyo ta a baya, tana fitowa shi ma ya shiga ya alwala, suka yi sallah raka'a biyu, ya dafa kanta. Ya yi masa addu'a, ya ci gaba da kuraro addu'o'i. To fa. Tashi ya fita tare da cewar, "Ki jira ni ina zuwa." Yana fita ta tashi ta sa wa bedroom ɗin take, domin ita kam dai ta tsorata da lamarinsa ba kaɗan ba. Tana shirin bacci, sai shirin baccinta ta yi kwanciyarta. Dadi ya dawo ya taɓa ƙofa bayan ya kashe wutan ko'ina, ya kulle ƙofar falo duka. Ya taɓa ƙofar gimbiyar ta sai ji ta gam, murmushi ya yi tare da zaro wani safayaki da yake aljihunsa ya buɗe. Hantar cikin Munira ta kaɗa, ya ajiye ledar hannunsa tare da faɗin, "My beauty, ba dai bacci kika yi ba?" Shiru ta yi kamar ta yi bacci. Hawa gadon ya ya kwanta. "Ai na san yadda ake tada mai bacci." Ya fara yi mata wasu abubuwa wanda suka girmi tunaninta da hankalinta. Daurewa ta yi ta ƙi motsi, tana jin yana ƙoƙarin cire mata riga, ta yi saurin tashi zaune. Tuntsirewa da dariya ya tare da cewar, "My beauty, kin tashi ne?" Ta yi ƙasa da idonta tana murmushi, shi kuma ya jawo ta ya rungume ta. Ni dai daga yau Daddy, da ta ga dai yau da gaske Daddy yake yi, sai ya mai da beauty ɗinsa mace sosai. Sai na sai to shi kenan, bari na yi na arto zuwa falo domin in ba su wuri. Ai da gudu na fito daga falo, na fara jin kukan Munira tare da kiran su babba, su yaya Sadiq. Na ce tab, lallai kam yau fa an taɓo sarakan rake su Munira. Sai da komai ya lafa bayan ya gama kashe arna, na ɗan leƙa sai na ga Daddy yana sharewa Munira hawaye da sa mata albarka tare da kwararo mata addu'o'i. Rike bakina ne tare da faɗin, tab, yanzun nan fa aka fara. Tsawon lokacin da aka ɗauka na duba nake cewa tab, lallai kam, to me yasa yake sa mata albarkan nan ne? Saboda ya ji daɗi. Kai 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 kai, kar dai a ce na yi maganan banza, amma dai zan ɗan yi wani ƙorafi. Ba dan komai yasa yake ta sa mata albarka da jin daɗi haka ba, sai dan bata ba da darajar ta ga wani saurayinta ko wani ƙato a waje ya sha ba. Hakan yasa take shan wannan albarkan. Lallai kam, da kyakkyawar addu'a a wajen mijinta. ‘Yan uwa mata, abin da nake so ku fahimta a nan, ina so ko babu komai, ko ba dan wai haɗuwanki da mijinki ba, ki ji tsoron Allah. Ba wayewa ba ce, ba wayewa ba ce, ba ci gaba ba ne, ba wayewa ba ce aikata zina. Babbar asara ce ga duk wata ‘ya mace da za ta ba da mutuncinta a waje saboda kuɗi ko saboda soyayya ko saboda wani abu na daban. To ba wayewa ba ne a gaskiya, ‘yar uwa. Budurci wani halitta ne da Allah ya a farjin ‘ya mace. Budurci wani daraja ne mai matuƙar girma. Budurci wani daraja ne mai zaman kansa. Budurci, idan na ce bayanansa zan yi, suna da yawa. Idan kika zubar da shi, kin yi asara duniya da lahira, asaran da ba za ki mai da shi ba. Duk da Hausawa na cewa ba a bari a kwashe daidai. A wajen mijinki ba za ki dawo daidai ba, domin har ki tsufa yana kallon ki da wannan mummunan halin, zai riƙa zargin ki ba kaɗan ba a koyaushe. To zancen dai ba zai ƙare a gare shi ba, sai dai kawai duka duka ni ma na gajarce shi nan, sai to Allah ka shirye mu baki ɗaya. Daga nan ya lallaɓa ta, ya bata fresh milk ta sha, ya ce sai da ta ce ta ƙoshi, bai takura mata ba dan ya san ta wahala. Duk da yake likita ne, bai yi mata ta sauƙi ba. Bata magani ya ta sha da ƙyar, tana masa kukan shagwaba. Ya yi ta lallaɓa ta da lallashi, bacci ya kwashe ta. Ajiyar zuciya ya yi wa Allah godiya da ya saka masa da mace ta gari. Ni ma gida na dawo, na ce bari in zo in ga Humaira ta da safe na koma domin in kawo muku rahoto ku ji yadda ya kasance. ‘Yan uwa, mu huta lafiya, ko in ce mu kwana lafiya. Barkanmu da shan ruwa. To wannan kenan, alhamdulillah.
Ƙaddara ko biyayya aure. To, a ci gaba da labarinmu namu na littafin auren ƙaddara ko biyayya dai. Allah ya so ku, ban makara ba masu saurare. A lokacin da na isa gidan na tarar masu gidan ma ba su tashi ba. Dama ba a sa su Husna a layi domin su a tashi a yi sallar asuba ma baya cikin tsarin su, ko ƙarfe 9 suka tashi za su yi sallar su. Shashin Munira na fara nufa domin na san a can zan samo muku rahoto mai gamsarwa. Dadi ne na hango a kan sallaya, da alama yau a gida ya yi sallah. Yana zaune yana karatun Alƙur'ani mai girma. Bayan ya gama ne ya addu'a ya tashi, gadon ya nufa yana murmushi. Munira tana kudundune cikin lallausan bargo. Tana ta baccinta, ya sa hannu ya gyara mata gashinta da ya rufe mata fuska, ya sumbaci idanunta da ke limshe. Gashin idonta gazar-gazar da shi, bakin nan nata ta ɗan motsa kaɗan. Matakin farko kin bani son har ƙauna. Cikin kunnenta ya ce mata, "My beauty, ki tashi ki yi sallah, kin ga kina ƙara makara." Ta sa hannu da sauri ta toshe kunnenta, ya cire hannun yana faɗin, "Please." Ta buɗe ido ta limshe, ya miƙe yana faɗin, "Ina zuwa." Bayi ya shiga ya haɗa ruwa mai zafi ya saka Dettol a ciki, sannan ya dawo wajenta. Ɗaga ta ya tashi mu je, kin ji autar baffa. Kukan shagwaɓa ta fara yi, "Ya please ka bar ni, bacci nake ji fa." "Tashi, idan kika yi sallah ba sai ki koma ki kwanta ba." Ta sake kwanciya. "Ok, bara na hau gadon, idan na ƙara irin na jiyan ɗin shi kenan, na kula ba ki gaji ba ne." "Ai ni ma ba gajiyan ne ba, barin ai bai bata bari ya ƙarisa ba, kawai ta miƙe zaune ya ɗauke ta gaba ɗaya yana dariya. "Ke dai matsoraciya ce, my beauty." Ita kam dai hannu ta sa ta rufe fuskanta. Allah sarki, aure da daɗi. Ina Audu da Audu, ina namiji 11. To, kai ma mashi Walid, ba za dai na yi shiru, amma dai in kuka shigo ciki za ku fahimta.
Zuma a baki daɗi gare cikin bani taki na
La ila. Kai kai kai, ku yi haƙuri. Da kansa ya gasa ta, tana kukan shagwaɓa, shi kuma yana aikin lallashi, ya taimaka mata ta yi wankan tsarki. A tawul ya naɗo ta kamar wata jaririya, ya dire ta akan gado. Riga ya saka mata ta yi sallah, shi kuma ya nufi kicin. In ba a kashe waƙan nan ba dai ka. Break ya haɗo mata mai sauƙi ta idar, tana idarwa ta kwanta kan sallaya ta fara bacci, ya tada ita ya bata kaɗan kaɗan ta ci ta ce ta ƙoshi, bai takura mata ba, lallaɓa ta yake ya bata magani ta sha, suka koma gado. Rungume matarsa ya suka ƙara lulawa duniyar bacci. Ƙarfe 11 suka tashi, Munira ta yi wanka, shi ma ya tafi ɗakinsa yin wanka. Duk da ba ta jin daɗin jikinta ta daure ta gyara ɗakin fes, ta yi kwalliya mai sauƙi, ta fesa turare. Tana cikin fesa turare ya shigo, jikinsa sanye da wando iya gwiwa da ƙaramar riga na shan iska, ya rungume ta ta bayan, "My beauty, kin yi kyau. Allah ya bani baby mai kama da ke." Ta sa hannu ta rufe fuska, dariya yayi cikin kunnenta ya ce, "Ai yanzu babu zancen kunya," ya raɗa mata. Ita dai hannunta yana nan a fuskarta tana murmushi. Ya kama hannunta, "Zo mu je mu yi breakfast ko?" "Ya breakfast kuma, waye ya dafa?" Jan hancin ta yayi ta ɗaga, "Daga gidan mom ne aka kawo mana." Zaro ido waje ta yi, "Gidan su mom kuma yaya?" Ya zaro ido shi ma yanda ta yi, "Eh, gidan su mom mana, my beauty." A ba yaya, maimakon ka tashin na girka. Jan hannunta ya suka nufi falo yana faɗin, "Wane ni da saka my beauty aiki a wannan rana mai tsada? Yau ranar ki ce, my angel." Da kansa ya riƙa bata break a baki. Kai jama'a, yau na ga tattali da tarairaya iri-iri da salo na soyayya. Waye ga salon so. Haka rayuwarsu ta ci gaba da tafiya a gidan Daɗi, suna zuba soyayya kamar za su cinye junansu, suna tattalin junansu. Wannan ya sa kishiyoyinta suka ƙara tsanarta, kishi ya ƙara yawa a kanta. Duk a tsakaninsu ma ba zaman lafiya suke ba, kullum faɗa kamar kaji. Gashi kuma kullum iyayensu suna kitsa musu mugayen halayya. Iyayensu maza kuma kullum burinsu ta yaya za su mallaki dukiyar dad, shi kuma su kuma kau da shi daga doron ƙasa. Yau kuma haka ya kasance gare su.
To a gefe guda kuma na labarin namu, yau dai kan na iso gidan a makare ne dan na tarar da mai gidan ya fita, duk da dai da alama a ɓangaren Munira ya kwana. Tana cikin bayi bayan ɗakinta tana wanke kayan Daɗi ne, sai na lura kamar dauriya kawai take yi don kamar ba ta da lafiya. Lokaci zuwa lokaci takan ɗan cije leɓɓanta na ƙasa, sai kuma ci gaba da wanki da take yi. Daga haka dai har ta gama wankin ta dawo falo ta zauna tana kallon wani tana kallo. Gani na ta miƙe da gudu ta yi bedroom. Na bi ta da sauri domin zuwa na ga me yake faruwa. Bayi ta shige tana kwalala amai kamar za ta zazzago da kayan cikinta. Ta yi amai har ya fi ƙarfinta. Ina son zuwa na taimaka mata, ina tsoron kar ta ce daga ina waye kai, sai na haƙura na tsaya na ci gaba da kallo. Da yake jaruma ce, a haka dai na ga ta gyara jikinta da inda ta yi amai, ta fito ta kwanta kan gado. Daga nan bacci ya kwashe ta. Ƙarfe 5 Daɗi ya dawo, ya je ɓangaren sa ya wanka, nufi ɗakin Munira. Yau a ɗakin ta yake, ya sha mamaki da bai ganta a falo ba, ya nufi bedroom ɗinta. My beauty, lafiya ko bacci da la'asar? Take ya ƙarisa cikin gadon ya taɓa wuyanta, ya ji da zafi raɗau, ya ce, "Ayya my beauty, zazzaɓi ne ke damun ki? Dama baki kira ni ba." Bai saurare ta bai nufi masallaci kawai. Sai da ya dawo ta da ita, ta tashi tana faɗin, "La, yaushe ka dawo yaya? Ban sani ba, kuma baka tada ne ba." Shi kam da cikin tausayi yake kallon ta sai zai ki sallah, sai kawai na ji abin da ke damun ki. Bayan ta idar da sallah ta zo ta zauna kusa da shi, ya jawo ta cinyarsa, "My beauty, me ke damun ki?" Ya tsina fuska ta yi, "Allah ya nema ban san me ke damuna ba, sai dai kawai kwanakin nan bana jin daidai a jikina wallahi." Ya matse ta a jikinsa, "My beauty, ko dai na samu baby ne kam?" Ai ko take ta rufe fuskarta da hannunta, "Kai yaya, ne dai ban da komai." Kama hannunta ya duba, "My beauty, gaskiya ban yarda ba, akwai ajiya na a cikin na." Ya faɗi haka yana shafa cikinta. Ta kura ta ƙara takur tura kanta a ƙirjinsa tana wani yar dariya wadda yake jin ta har cikin tafin ƙafarsa. Ya ja ajiyar zuciya yana ƙara manna ta da ƙirjinsa sai da ta ɗanyi ƙara. "Kin ga, tashi mu je, da kaina zan duba ki dan na san maganin da zan baki." Miƙewa ta yi cikin sanyin jiki don ita ma ta yi laushi. Suka fito, sai ga Husna ta fito daga ɓangaren Ikilima. Munira ta fara ƙoƙarin ƙwace hannunta daga na Daɗi, shi kuwa ya ƙi sake hannu. Husna ta kalle su ta ja tsaki da sauri. Daɗi ya ce, "Wa kike wa tsaki?" Husna ta ce, "Da wanda ya tsarku mana." Ya ce, "Haka ko?" Ya fara ƙoƙarin ƙwace hannunsa daga na Munira zai kai ma Husna duka. Munira ta riƙe shi sosai, "Yi haƙuri yayana. Dukan mace ba abu ne mai kyau ba, kai fa mai haƙuri ne, menene tsaki da zai ɓata maka rai?" Ta sumbaci hannunsa, "Kaga, mu je, mu je ka duba ni." Ta ja hannunsa suka nufi ɓangarensa. Da gudu suna ta yi ɓangaren ta tana kuka, wai ita ya za ta yi da wannan tsinannun mutanen ne? Tana son Daɗi, tana kuma kishinsa, ba ma kamar shegiya Muniran nan, wallahi ta tsani yarinyar nan. Ta yi alƙawarin sai Munira ta bar gidan nan, ita ma ita da Ikilima dan Abdulaziz nata ne, duk sai ta kora su. Suna shiga ɗakin Munira, rarrashin shi ta ƙara yi tare da faɗa masa maganganu masu daɗi. Daga nan aka zarce da soyayya sai da aka lula duniyar ma'aurata. Sannan Munira ma abin kunya ya bata. Sannan kuma bayan sun gama ne sun yi wanka, ya biya ya shige bayi yana mata dariya. Bayan ya fito sai zai ki wanka. Tashi ta tana rufe fuskanta, ita ma ta yi bayi. Sai da ta gama komai yana murmushi, "My beauty, sarkin kunya, Allah ya sa ki haifa min yara masu halayya irin taki kanwata. Na gode ma Dad da Mom da babba da suka zaɓa min ke matsayin mata. Allah ya sada su da aljannarsa." Ta fito ɗaure da guntun tawul, bita da kallo, ya ji wani muguwar sha'awa ta ƙara bijiro masa. Ita ma ta kalle shi, ganin ya tsira mata ido, ta ɗauki hijabi ta sa da ke wurin ta rufe jikinta da sauri don ta san ƙarshen zancen. Ya limshe ido tare da haɗe wani yawo yana murmushi. Munira dai ciwo ya ƙara ƙarfi, sai da ta kwanta a asibiti sati 2. Ciki dai ya bayyana na wata 2 a halin yanzu a jikin Munira. Kar ku zo ku ga murna wajen Daɗi, za a samu ɗa. Mom kullum tana hanyar gida don duba Munira, Dad ma yana zuwa yana duba ta. Ya yi farin ciki da zai samu jika daga ɗansa tilo namiji mai kuma biyayya a gare shi. Mutanen Yola ba su sani ba, sai Kilima kan dai jin maganar na cikin nan ne ta da hankalinsu, su da iyayensu da kakarsu suna nan sun baza ma abin bokaye don a barar da cikin nan. Allah sarki.
To alhamdulillah, alhamdulillah, duka duka a nan zan huta cikin littafi na biyar, sai mu garzaya zuwa littafi na gaba, wato littafi na shida, don jin yadda za ta kasance.